Mu sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Komi Dare Gari Zai Waye. Shirin da muke tattauna al'amuran siyasa tare da 'yan siyasa da shugabanni da masu hannu da wato ruwa a cikin harkokin siyasar Najeriya. To, a yau shirin namu ya karɓi bakuncin shugaban jam'iyyar ADC ta jihar Zamfara, wato Alhaji Shehu Maishanu Gulubba, wanda da shi ne za mu tattauna akan al'amuran siyasar ta ADC ko kuma jam'iyyar ta ADC da kuma sauran batutuwa na siyasa a jihar ta Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya. Da farko zan fara da Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ko za ka yi ma masu sauraron mu bayani dangane da kai?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɗimbin masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Standard Voice, ina ce muku sunana Shehu Mai Shanu Gulubba, wanda aka fi sani da Shehu Gulubba mafi yawan mutane, a tsohon shugaban Hizba na jihar Zamfara lokacin mai daraja Gwamna Dallatu, wanda kuma ya riƙa matsayi daban-daban a anti-corruption da kwamitoci na sasantawa tsakanin mazauna jihar Zamfara akan rikirkitan da suke ta faruwa. Har zuwa yanzu dai ban gushe ba ina wannan hidima ta al'umma, da kuma yanzu Allah Ta'ala ya sa na tsinci kaina a cikin kogi na siyasa tsundum. Na yi takara a GPN a matsayin mai neman kujerar Maru Bungudu. Na sake takara kuma jam'iyyar NNPP har wala a wannan constituency na Maru Bungudu. So alhamdulillahi, in harkar siyasa a gare ni tun ina primary school monitor nake, na ta yi secondary school ina prefect, na ta yi jami'a na yi amir na jami'a Sukutum. So har dai zuwa yanzu harkar siyasa ba ta bace, kuma na tsinci kaina yanzu a matsayin na chairman na ADC na jihar Zamfara, wanda aka gama congress da convention kwanan nan ba daɗewa ba.
To madalla. Yanzu a matsayinka na shugaban jam'iyyar ADC na jihar Zamfara, wani hali jam'iyyar ADC take ciki a jihar Zamfara?
Alhamdulillahi, jam'iyyar ADC na cikin hali mai kyau ƙwarai da gaske, saboda jam'iyya ta ƙasa ta fitar da tsari na bai ɗaya a cikin jihohin Najeriya har da Abuja na yadda za a zaɓo shugabannin jam'iyya tun daga matakin rumfa har zuwa mazaɓa, zuwa ƙananan hukumomi, har zuwa jiha. Wannan tsari da aka yi a shi ne kuma ita ainihin jam'iyya ta bi a jihar Zamfara. An aiko da kwamiti na zaɓe na congress, an aiko da kwamiti na screening, an aiko da kwamiti na appeal. Kuma duk waɗannan kwamitota sun zo sun ayyukansu a tun daga rumfuna har zuwa mazaɓa har zuwa lokacin gama sun zaɓukan, sun kawo ma jiha da shi kwamiti na congress. Bayan sun kawo ma jiha bisa tsari na consensus, da kuma aka zo jiha shi ma aka sake bin wannan tsarin kamar da aka bi shi ko ina bai ɗaya a Najeriya, aka yi wannan ainihin zaɓe, aka tabbatar da waɗanda aka zaɓa tun daga waɗancan matakan na runhuna, mazaɓu, ƙananan hukumomi har zuwa jiha. To a halin da ake ciki yanzu an kammala wannan tsari, kuma an miƙa ma uwar jam'iyya ta ƙasa Abuja a mutanen da suka zama su ne suka sababbin jagoran wannan jam'iyya a jihar Zamfara.
To, a ganin irin yadda jam'iyyar ta ke da samatsi ko kuma ta rabu a ƙasa, a jihar Zamfara kuna da wannan rarrabuwar kawuna?
Mana dosa wani abu dosa, ni ban san ta rabu a ƙasa. A ƙasa. In an ce ta rabu, wani irin rabo ta yi? Dan ina
ga akwai shugabanni guda biyu suna jayayya, akwai Nafi'u Gombe, akwai David Mark, duk kowannensu yana ikirarin shine shugaban jam'iyya ta ƙasa. Kana da irin wannan takura a jihar Zamfara?
To, bari mu fara da ƙasa.
Na'am.
Tsakanin da Allah babu wani rarrabuwa ta jagoranci a ƙasa, balle a samu misalin irin wannan a wani wuri, hatta ita ma jihar Zamfara. Abinda muka sani, ni na zo daga coalition muka zo a ADC.
Daga SDP muka zo. Kuma ko da muka zo, mun isko an kammala duk wani tsari na jam'iyya na ce ta ADC zama uwar jam'iyya ta coalition. Sauran jam'iyyu suka dunkule, suka narke, suka zama ciki. Kuma ba a yi wannan ba sai a kai ƙarshen matsalar jagoranci ga baki ɗaya. Structure da aka isko tsohuwa ta yi collapsing, aka fita jagorori na ƙasa baki ɗaya, wanda shi David Mark ya zama shine jagora tare da sakatare a Aregbesola ake akan wannan tafiya. So jam'iyyar ADC ba ta da wannan matsala, amma ba ka hana wani ya taso ko irin nafi yau ma kai ma kana taso aka ce kai ba baka yadda ba. Wani ma yana taso ya ce to kaga ba shi ba ma jam'iyya ko gwamnati ma ana cewa bai yadda da ake tafiya da gwamnati ba.
Wani Malam Guluba, baka gani Nafi'u Gombe ya zo ya ce shi shugaba ne, kuma David Mark ya ce shugaba ne, kuma har suna kotu ana magana, kuma kana magana babu rarrabuwar kawuna?
Kai honorable, misali ita da INEC wata shaidi zaman David Mark a matsayin jagora. Ban san ko ta sake wani congress inda kuma ta zauna da wani ba, aka sake fitar da wani ko na fi ko wani. So kaga idan za mu bi musu wutan jama'a, kullum ma wani zai zuwa ce shi ma yana da wani haƙƙi, shi ma yana jayayya, shi ne sakatare ba Aregbesola ba. Wani ma yana zuwa ce shi ne ainihi publicity secretary ba wanda yake a kai ba. So idan za mu kalli irin waɗannan abubuwa, sannan kuma baka hana mutum ya zo ya korafi, baka hana mutum ya tai kotu, amma tun da alhamdulillahi in dai kotu kotu ce, to ni ban ganin cewa baka hana wani korafi. Amma jam'iyyar ADC jagoranta shine David Mark. Abu ne sananne ga kotuna, abu ne sananne ga INEC, abu ne sananne ga uwar jam'iyya da duk wani tsari wanda ake da shi, ba mai tantama cewa wannan haka ne.
To amma ga jadawalin sunayen shugabannin jam'iyyar da shi shugaban INEC na ƙasa ya fitai, Joash Amupitan, ya nuna shi David Mark baya cikin shugabannin wannan jam'iyyar ta ADC.
To amma yaushe fitar da wannan sanarwa?
Akwai jadawalin da ya fitai.
Eh, jadawalin da ya fitar. Amma fitar ɗin nan ai bai ko zama yanzu wani mutum gamsashen da 'yan Najeriya suka karɓi cewa ya cancanci zama akan kujerar da yake ba. Saboda ɗan jam'iyyar APC ne, ba jami'ar INEC ba. Kowa san abin da yake yi. So kaga wannan ya rasa credit, ya rasa wani girma, ya rasa darajar da mutane za su karɓe shi a matsayin dattijon INEC. Dan ina ce dattijo, ina nufin mutumin da ya cancanci a ce shine jagora. Duk mutum zai zo ya zama karar ba kunya, ba shakku, ba jin nauyi, ba fargaba, ba jin tsoron komi, yana ayyukan da irin Amupitan yake yi a jam'iyya a hukumar INEC. Ai wannan wato ya kunyata Najeriya a idon duniya.
Yanzu idan kotu ta ce ba ta yarda da shugabancin David Mark ba a jam'iyyar ADC, Nafi'u Gombe ta amince da shi, menene za ku yi?
To mun san ba kotu bace za ta ce, APC ce za ta ce, kotu ta ce. Kuma idan wannan ne, we contest.
Amma na ai zargi ne kake yi, Malam Guluba.
Ai su ma ai kaga misali, sai ni ma ana tabbatar zargin da gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Akwai public court. Al'ummar Najeriya suna da hankali, suna da idanu, suna da basira. Sun san maganar da nake yi matsayinta, sun san nauyinta, sun san girmanta. Babu shakka dukkan ba a taɓa samun wani ittifaki da ɓangaren kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, tsakiyar Najeriya su ittifaki kan rashin ingancin wanda ke jagorancin INEC ba irin wannan karo. Da sai dai a ce wancan suna zargin shugaban INEC bai cancanta ba, muna ganin, amma yanzu ga baki ɗaya ƙasar nan sun yi da cewa Amupitan bai cancanci zama akan kujerar da yake akai ba, saboda ɗan jeka naka ne, karen farautar gwamnati ce na Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC.
To bari mu dawo jihar Zamfara. Jihar Zamfara mutane sun santa musamman a Najeriya da jayayya irin ta siyasa. Ba ka gani kamar yadda jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta shiga hannun jayayya, ake ta kikikaka, har jam'iyyar PDP ta zo ta ƙwace mulki daga jam'iyyar ta APC, jam'iyyar ku ta ADC za ta iya shiga wannan teku?
Alhamdulillah, tun da dai dukan mu jihar mu guda, mun san irin yanayin al'ummar jihar Zamfara, mun san me suke yi, me ba su iya yi. Kowace jiha ƙarfin gwamnati na sa a ci zaɓe, amma ban da jihar Zamfara. Jihar Zamfara talaka ne suke zaɓe.
Da zaran ka samu talaka sun fahimce ka, to ka je ka yi bacci, sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ida nufi. So kowa ya san inda aka rikicin da ya faru a APC, wanda ka san cewa gwamnatin da ta zo ta hau ba don ana son ta bane, kamar yadda ka ambata, saboda mutanen da ke cikin jam'iyyar APC sun kasa haɗuwa su yi abin da ya dace. Abin da ya faru gare su ya faru, bala'in siyasa ya afka mata. Gwamnatin da ta zo ta hau, shi kuma bai kalli hukuncin da Allah ya ba wancan lokaci ya bashi mulki. Shi da Allah ta'ala ya ba mulki sakamakon bala'in da ya auka ma APC lokacin, yanzu Allah ba shi mulki a wata jam'iyya ta PDP. Ba taɓa tafiya, an taɓa tafiya kaɗan sai ya samu talalabiya, ya sa ya koma jam'iyyar da ta faɗi ya samu mulki. Still kuma sai aka waye gari yau da shi da isko kuma shi ma sai ya sake afka cikin wannan musibar again. Kuma shi ma wannan wanda ya zo shi, saboda kuma bai cikin APC, Allah ya bashi mulki a PDP, wanda PDP ba taɓa cin zaɓe ba da kanta.
Sai a wannan karon.
Sai a wannan karon. Shi ma sai mance da cewa Allah subhanahu ta'ala da talakawa suka zo suka zaɓe shi, ba don taro sisi ba, don an san shi ba, don wani abu ba, saboda kauce wancan bala'in da Allah ta auka ma jam'iyyar APC. Shi ma yanzu ya sake dawo cikin APC, har ko su da baka ne, ko dai bai sani bane, ko a saboda shi ma kalmomi irin na siyasa kan matsalar tsaro, yana cewa ai don bai tare da federal government shi yasa ya kasa kai ƙarshen matsalar tsaro. Sai Allah ta'ala ya jarabce shi ma a koma cikin, ya sake auka cikin wannan jam'iyyar. So wannan yana cewa insha Allah dama ce wanda bi iznillahi ADC za ta karɓi gwamnatin jihar Zamfara bi iznillahi, saboda har yanzu abin da ya faru ga APC wancan karon, wanda fi shi muni yana zai faru a cikin wannan yanzu tawaga da suke ciki.
To menene hujjar ka ta cewar jam'iyyar ADC ce za ta karɓi mulki a jihar Zamfara?
Babu wata jam'iyya babba ta adawa wata kai jam'iyyar ADC a Najeriya baki ɗaya ba, kuma jihar Zamfara tana ciki. Na abu na gaba shine irin yadda muke ƙoƙarin mu tabbatar da cewa duk waɗanda za su yi takara, tun daga matsayin gwamna har zuwa ɗan majalisar jiha. Ai ba mu isa kan hula cewa don har yanzu zaka isko cewa waɗannan da su ne ake ba zaɓen su ake yi ba bisa tsari tsakanin da Allah, ba zaɓen su ake yi, su ake yi. Kullum ni yana magana zan ce tun daga gwamna har zuwa ɗan majalisar jiha, za mu ƙoƙari iyaka yin mu tare da addu'o'i mu ga cewa waɗanda za a tsaya takara, za a tsayawa takara, to mutane masu nagarta, waɗanda da an ce wannan shine ɗan takara, to mutane za su ga cewa wannan akwai alamun mutunci. Ba kawai yanzu jam'iyya za a samu gaba, har ta da wane ne jam'iyya ta tsayar takara, duk za mu yi ƙoƙari bi idnillahi ta'ala mu samar da irin waɗannan
mutane. To wata al'ada da aƙida da aka sama mutanen ko kuma siyasar jihar Zamfara shine idan baka da kuɗi to mutane ba za su zaɓe ka ba. Mutane sun saba da a ba su kuɗi lokacin zaɓe, kuma 'yan siyasa masu hannu da shuni a jihar Zamfara sun yi kane-kane wajen wannan, wajen tabbatar da cewar sun saye mutane da kuɗin da suke da shi. Ku kuna da kuɗin da za ku yi jayayya da irin wannan mutanen?
Ai honorable Dosari, ban ko imani da haka ba. Da inda kai duk na jihar Zamfara. Sadda Allah ta'ala sa Yarima ya hito, nawa aka Yarima na kuɗi? Ya kara da manyan masu kuɗi, masu mukamai, masu matsayi a 'yan jihar Zamfara, ba ma jihar Zamfara, a duniya sanannu ne. Amma ya aka yi da kuɗi Yarima ya ci zaɓe?
Ai kaga a wannan lokacin babu tarbiyyar a ba da kuɗi a zaɓi mutane.
A duk da wannan lokacin mun san cewa sai in kana ɗan gidan wani zaka iya cin zaɓe. Amma tsaye ka takara ba ma ka ci zaɓe ba takwan. Sannan ba talaka za su kawo musu kawai za su zaɓa. Amma a wancan lokaci kawai ɗauko ka za a yi don kana ɗan gidan wane sai a tsaye da kai takara. Ba ta firamare ingantacce ake yi ba. To amma an yi haka nan, Yarima ya ci zaɓe. Lokacin da Yarima ya ci zaɓe da ya sauka, wanda ya gaje shi, gwamnati tana hannunsu, ana raba kuɗi, ana kai mutane gidan yari, ana kowane irin abu ana yi na cin zarafi da fitar da kuɗaɗe, amma gwamnati ta faɗi, talakawa suka zaɓi abin da suke so. Har wala yau gwamnati da ta biyo baya kan Ana raba kuɗaɗe domin a yi primaries. Duk inda ake raba kuɗi an raba, amma talaka suka yi tsaye za su zaɓi wanda suke so, wanda ya sa Abdulaziz ya ta kangaroo abun primaries shi kaɗai, ba INEC ba kowa, ya kasa ɗan takara saboda kuɗi ba sun ƙin tasiri. Kuma ya ta yi zaɓe irin wanda ya yi, wanda ko ɗan primary school allo ya san cewa duk wanda ya kai ƙarar wannan zaɓen za a ƙwace, ko abin da ya faru ya faru. Sannan ya aka yi kuma mu mun saba cewa da kuɗi suna sa mutum ya ci zaɓe, to da gwamnati ba ta faɗo a jihar Zamfara. Muna ji muna gani kuma gwamnatin mai girma Matawalle haka ta faɗi. Ba a fitar da kuɗi ba ne? An fitar da kuɗi. Dauda bai jin cewa kuɗi yasa ya ci zaɓe, saboda idan Dauda ya kashe ₦10, to gwamnati ta kashe miliyan 1.
To wani abu da ake zargi.
Ina zuwa. Me yasa Dauda ya ci zaɓe, gwamnatin da ke aka yi ta faɗi? Abun da ya faru shine sunnar jihar Zamfara ita ce kuɗi ba sa a ci zaɓe. Talakawa ne suke zaɓe, kuma su suke kai mutum ga kujera da ƙarfin Allah.
Wani abu da ake zargi kuma shine son zuciya wajen tsayar da 'yan takara. Na ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake ta samun kikikaka a siyasar jihar Zamfara, musamman a jam'iyyar APC. A shin menene zai bambanta ku da ita jam'iyyar APC da ake mazargin tana yin, ko kuma shugabanninta suna yin awon gaba wajen tsaye da 'yan takara?
To, alhamdulillah, yanzu yana magana a matsayina na Shehu Mai Shanu, kuma zai magana a matsayin chairman na jam'iyyar ADC a jihar Zamfara. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fattaqullaha mastata'tum. Gaskiya za mu yi duk iyaka abin da za mu yi mu saka tsoron Allah gaba gurin ganin cewa an tsayar da mutane suka dace a takara, ba ta gwamna ba, har zuwa mutum na ƙarshe a ɗabaƙa ta jagoranci, ma'ana gwamna, National Assembly zuwa State Assemblies. Ba mu iya mallakar dukkan ƙarfi, kuma ba mu iya magance jarabawa ta Ubangiji. A cikin yin hakan muna fata Allah ta'ala ya taimake mu. In kuma an ga wani abu aka san haka, to sun yi jarabawa. Abin da yake jarabawa shi ne wani abu ya faru wanda ya fi ƙarfin ka. So baki iya ƙarfin mu da shi, an ce maka ciyaman na jam'iyya, to mun sai da Najeriya take. Amma dai abun da ni dai bai ƙarfi na ba, kuma tare da executive ɗina, to bi iznillahi za mu tun daga yanzu mun saka ɗan ba mun yi zama na farko, mun gaya musu cewa mu yi amana al'umma kusan miliyan 5 na jihar Zamfara a kanmu, shine mu yi duk yadda za mu zaɓo musu waɗanda za su jagoranci wannan al'umma a jihar Zamfara. Kuma za mu ci gaba da wannan sanarwa, kuma muna za mu ci gaba da faɗa ma 'yan takara cewa duk wanda yake so ya samu wata kujera, ya je ya nemi jama'a. Idan dai za a yi zaɓe wani bayan wani, wanda ban san da ake cewa ƙato bayan ƙato, idan dai za a yi zaɓe ne ya tinke wani bayan wani, to a mutum ya nemi jama'a. In consensus ne za a yi, to shi yana sarƙaƙiya da yawa saboda akwai hannaye da yawa ciki na dattawa. So kuma ba mu cewa ba dattawan ba ne, amma muna iya ƙarfin da muke da shi. To a nan ma sai mun gwada ƙarfin da Allah ta'ala ya hore muna. Abinda kuma muke fata Allah ya albarkaci wannan ƙarfi namu da matsayin mu wurin tsayar da mutane suka dace, don duk a shugaban jam'iyya ko shugabannin jam'iyya a kowace ɗabaka har zuwa ward, idan mutum da gangan ya bari aka ɗora wani takara har aka zaɓe shi bisa wani son zuciya, to duk abin da wannan shugaban ya ta aikata, wallahi tallahi executive su suka jawo, kuma in zunubi ne ba za su tsira daga zunubin da aikata ba.
To madalla, masu kallon mu, kuna kallon shirin Komi Dare Gari Zai Waye tare da bakon namu Alhaji Shehu Mai Shanu Gulubba, shugaban jam'iyyar ADC ta jihar Zamfara. A nan kuma za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba.
3 years ago, conflict erupted in Sudan. Today, it is one of the largest and fastest deteriorating humanitarian crises in the world. Over 33 million people need humanitarian assistance. More than half are children. But beyond the crisis, there are people showing up every day. Meet Eman Karab, my UNICEF colleague working on the front lines of this crisis in Sudan. Hi, Eman. Can you describe what children and families are facing right now in your community?
You can see the frequent attacks on the health facilities. Families are becoming afraid of accessing the healthcare. Malnutrition is getting very high in the country, and some of the communities are just under siege and trapped in some areas that are very hard to reach.
And in the face of such a difficult and dire situation, what have you seen change for children over the past 3 years of conflict?
Oh, Zara, the dreams are changing. I don't get the normal answers I used to get before. I want to be a doctor, a pilot. Now children in Sudan are just dreaming of going back home. They are tired of the shelling. They now able to differentiate between the different bullet sounds. You can see this in their drawings. It's very hard to absorb, especially for me as a mother. Children need first to be protected.
And what is UNICEF doing right now to make a difference?
We are bringing the vaccines that are saving lives, bringing the safe drinking water, offering the schools support.
Sudan's children cannot be forgotten. They need the world's attention, they need support, and they need it now.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci, inda za mu ci gaba da tattaunawa da bakon namu, shugaban jam'iyyar ADC ta jihar Zamfara, wato Alhaji Shehu Mai Shanu Gulubba. Shugaba, barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka mu juna.
Muna tattaunawa akan tirka-tirka da rikicin siyasa a jihar Zamfara, wanda jam'iyyar ku ta ADC ta shigo cikin jihar Zamfara. Kuma bisa ga yadda kuka yi ikirari ko kuma manufa shine ku canza alƙiblar jihar Zamfara, siyasarta ya zuwa siyasa ta karamci, ta ba rabon kuɗi ba, siyasa ta aƙida wadda mutane za su zaɓi jama'a saboda Allah, saboda sun san suna da ƙarfi da kuma ainihin iko da imani da ittifaki da cewa za su gudanar masu da mulki kamar yadda ya kamata. Wani abu da ke damun al'ummar jihar Zamfara shine matsalar tsaro. Kusan kowace gwamnati ta zo za ta yi kamfe da matsalar tsaro, amma idan ta ci zaɓe kuma sai abin ya kasance wasan yara. Misali, idan Allah ya ba ku mulki a jihar Zamfara, wani tabbaci kuke da shi ga al'umma cewa kuma ba za ku kasance masu alkawari a warware ba?
Alhamdulillah, ban ga wani muhimmin maudu'i nukuda a cikin wannan maudu'in da muke tattaunawa ba kamar wannan ainihi nukuda ta maganar tsaro. Wato waɗanda suke mulki, ina zargin tun daga ƙasa, mataki na Najeriya na ƙasa har zuwa matakin jiha, wato fahimtar su ga matsalar harkar tsaro daban, matsalar tsaron daban. Kowane gwamna abin da yake magana tsaro sai na magana yawan sojoji, yawan 'yan sanda, yawan makamai da sauransu. Wallahi wannan ba shi ba ne hanya, ba ita bace tafarki. Lokacin da muke tattauna da team ɗin Dauda, sai na faɗi zaɓe na takara na kujerar ɗan majalisar tarayya ƙarshen NNPP. Dauda ya nemi mu taho mu yi kamfen Mu da muka ce a za mu dai alliance.
Mara mai baya. Wato za ku yi haɗin gwiwa.
Za mu yi haɗin gwiwa. To ana daren zaɓe. Ina tunawa da wasu, ban san matsayinsu ba ga Dauda, ashe su ne kusan team ɗin shi na think tank. Nake cewa duk wanda ya zaci Dauda in ya zo tuno shi ko ya kawo ƙarshen matsalar tsaro, to bai mishi adalci ba. Shi ma in ya ce zai kai ƙarshen matsalar tsaro cikin shekara 4, to bai ma kanshi adalci ba. Me nake nufi da wannan?
Don ba zai yi ba.
Shine wato gabaki ɗaya tunanin da ake shine maganar bindigogi, maganar yawan jami'an tsaro. In duk ka ɗauki kowa a Zamfara ka bashi bindiga, ba kama hanya ba. Abin da yake babban matsala ta farko ce zalunci da jagorori suke yi. Wallahi kashi 95 na matsalar tsaro a Najeriya da jihar Zamfara shine rashin jagoranci na adalci. Bari in baka misali. Akwai gwamnan da ya shekara 8 Bai biya kuɗin karɓar jarabawa ba ta WAEC. Misali ne zan baka. Sai da wani takardar ce za ka iya zuwa ka yi NCE ko ka yi diploma ko ka yi nursing ko ka ce ka yi digiri. In babu ta, shekarar farko candidate ɗin Zamfara nawa ne adadinsu? Ka zubar da su. Shekara ta biyu, waɗansu sun shekara 2 zaune gida, ka zubar da su. Shekara ta uku, waɗannan sun shekara 3, waɗannan sun shekara 2, ka zubar da su har shekara 8. Almost decade guda. Waɗannan yaran suna ina? Ba su iya zuwa kowane irin karatu don ba su da gurbi, ba su da kowace irin takarda za su iya zuwa su yi karatu. Waɗannan yaran, shin gwamnati ina ta tura su? Kowa zai kama gaban shi. Waɗannan yaran sun isa su zama musiba, ko da ko ta zama hackers na waya, suna yahoo yahoo. To tun da wayo 'yan Zamfara bata kai nan ba takwan, waɗannan yaran suna ina? Ba wanda sai inda suke. Sun zama na ƙwarai ba su, amma dai an ɗauka musu matakin rushewa. Kaga tun nan mun samu matsala. Matsala ta biyu, wanda ya ci zaɓe ya amfani da 'yan sanda, ya amfani da sojoji, ya ci zaɓe bisa zalunci. Da ya hau ya naɗa mutane ba su cancanta ba, zalunci na biyu kenan ga al'umma. Na huɗu, in sarauta ta faɗi, an naɗa wanda za a naɗa a sarki bisa zalunci ya jagoranci jama'a, bai cancanta ba. Wannan abubuwan duk ana rena su. Da zaran mulki ya lalace, taɓarɓare, to kar ka iyakacin musiba da bala'i zai faru ga al'umma. Don haka sanda aka ci zaɓe, an yi tabbatar 'yan sanda kuɗin da aka ba su lokacin zaɓe shi kenan an tsaya. DPO bai da ko takarda wagga wadda zai rinka rubuta kes, sai dai an sa hannu wanda aka kawo ƙara. Zuwa a kirawo mai laifi a kai sammaci, an ci hanci, mutum ya zo an ci hanci kotu. Da zaran abubuwa suka lalace, sai ya zama suwaye a Zamfara? Mutum biyu ne kacal a Zamfara, na ukun su ba su da yawa, daga manomi sai makiyayi a jihar Zamfara. Waɗannan mutanen, sakamakon rashin tsari na adalci ya sa noma ya mutu, kiwo ya mutu. Kai ka sani, na sani, jihar Zamfara ba iyakance mata jiragen da taka iya alhazan ka iya cikawa, ko jirgi 20 ne jihar Zamfara na iya cika su, sai dai a yanke. Kuma masu cika jiragen nan ƙauyawa ne daga ƙauye, daga manomi sai makiyayi. Yau ga karkara nan bila adadin ba iya noma, ga daji nan bila adadin ba iya kiwo. Mutane dole su ci, dole su sha, bisa wani doron bisa mi za su ci su sha? Haihuwa aka ina ɗayan suke? Haka yau kowa ya koma da makami yaka dogara. Wanda yawan makami shi zai ƙwari wanda ya yi makami, shi ma wanda aka ƙwaruwat don bai da isasshen makami ne, shi yasa wanda ya yi shi makami ka ƙwaruwa te. Don mi? Don ba mai shiga tsakani tsakanin da Allah. So ba kai ma makiyayi adalci ba, ba kai manomi adalci ba. So muddin ba wannan abun aka ɗauko ba aka sa gaba, a tabbatar cewa makiyayi ya yi kiwo, manomi ya yi kiwo, Manomi ya yi noma, abin da a tsakaninsu an shiga tsakani, ƙasa ce.
Ya yi noma.
Dole duk yadda makiyayi ka son makiyayi, dole bari a yi noma, bai isa ba. Dole manomi ya bari a yi kiwo.
To amma kuma akwai wani bayanin na daban dangane da wannan harkar rashin tsaro.
Ina zuwa, Na'am.
Alal misali, akwai waɗanda suke ba da bayanan sirri daga cikin al'umma ga su 'yan ta'addan nan, wanda shi ne ke haddasa tare da
Honorable, shin ba sai akwai 'yan ta'adda ba sannan za a ba da bayanan sirri? Ina magana matakin da za a rage yawan 'yan ta'adda. Matakin da ake ɗauka na ƙara yawan su ne. Misali yanzu an tashi, misali na farko dai ka ɗauki waɗanda ba ƙwararri ba sun shiga cikin wannan aiki. Mutum ya ta ya sha giya, ya sha wiwi, ya ta ɓarawo ya fyaɗe, shi ma ya fyaɗe wurin maganin ta'addanci. Ta'addanci na maganin ta'addanci? Eh, waɗanda aka ɗauko ɗin nan ba sallah ba salati, tsahi da fyaɗe da zinace zinace su yi, su ma 'yan ta'adda su yi, to wane ne zai ceci al'umma daga cikinsu? Ai shi yanke ce maka akan maka Allahu ba a ko kama hanyar ba wallahi.
Hanyar ba a kama ta ba.
To ku
Hanya misali, gwamna wanda a gwamna ya fahimci a halin da al'umma Zamfara suke ciki, ya fahimci waɗanne irin al'umma ne. Mu je a Zamfara na ce al'umma biyu ne, su ne manoma da makiyaya. Duk mai tireda in kaga ya kasa mai gidan burodi, ya gasa burodi ne saboda waɗannan mutanen. Mai tireda ya aza tireda shi ne saboda waɗannan mutanen. Mai sai da atamfa da shadda ya aza, mai sai da takalmi ya aza. To waɗannan mutanen babu su. Ka gane? Idan babu, in kana kashe ni da kowace irin bindiga, sai na ci sai na sha, sai in ka kashe ni in huta. Daɗa da zan ci in sha shi ne ko in ci in sha ta hanyar lumana ko in ci in sha ta hanyar da ba ta lumana ba. So abunda ya kama duk wanda Allah ta'ala ya kawo gwamnati, nasiha ce nake yanzu, ya fara kallon wannan yanayi. Na bi hanyar Maiduguri, na bi hanyar Taraba. In ka tafi Abuja, za ka isko cewa mutum da yake yan buki, samarin yan buki sun wace, samarin Kano sun wace, samarin Maradun sun wace, suna cikin garuruwa daban-daban, suna kabu-kabu, suna 'yan sana'o'i, sun bar gida. In ka bi na hanya ga tun daga Jigawa, in ka dinga ganin Bokolo har dama da hagu har ka isa Maiduguri, dabbobin jihar Zamfara ne. Haka in ka bi hanyar Bauchi, haka kai Taraba ka shiga Chadi, dabbobin jihar Zamfara ne. Arziki ya wace. Sannan wannan kuma ga husuma tsakani. So ashe duk wanda ba zai shiga tsakiya ya dawo da zaman lahiya ta hanyar lumana ba tsakanin mabambanta ra'ayi. Mu a jihar Zamfara, magana ba wai ta Bahillace bace ko Bahaushe, magana ce ta sana'a, clash ne na sana'a. Wanga noma ne zai hana wanga kiwo, wanga kiwo ne zai hana wanga noma. Kuma sannan 'yan siyasa sun te sun mamaye hilayen mutane, sun kori manoman, sun kori makiyayan, sun mallaki hilayen su. Har akwai wanda ka babatu shi an jagoran kawo zaman lahiya, yana maganganu iri daban-daban, amma in ka ta yankin su, ya mallaki gona ta haita mutum 1000 a yankin da yake, amma kuma yana cikin masu advocating a kawo zaman lafiya. Mu dawo mu fahimci jihar Zamfara, matsalar mu ita ce a dawo ya za a yi mutane su dawo su fahimci juna, manomi ya noma, makiyayi kiwo, sannan wanda yake da kangara shi kuma sa bindiga ya maganin shi.
To wani tsari jam'iyyar ku ta ADC take da ƙudurin fitowa da shi domin magance duk waɗannan matsalolin da ka bayyana?
Sulhu tsakanin al'umma shine farko. Ka san mutane an ce sulhu sai su ce wai ana nan a taya sulhu da Turji. Ba da Turji ake magana ba. Turji ɗan ta'adda ne mai laifi ne. A'a, akwai mutanen da su ko bindiga ta inda ta bindiga matan nuha ba su sani ba. Cikin manoma da makiyaya. Idan wannan ya fahimci cewa za a mishi adalci, wannan ya fahimci za a mishi adalci, yana fahimtar sulhu. Ka taho, eh, an hana ka noma, eh, to dole kai noma, an hana kiwo, eh, dole kai kiwo. In ana wannan, to yanzu an raba kowa da ɓangaren da ka ta'addanci. In misali wannan makiyayi ne yana can da ta'adda yanzu kamar nashi ne, to in ka ce naka ne ka kawo shi, to ka sa layi tsakani da wanda riƙe da bindiga. Haka manomi. To waɗannan a fahimta juna su zauna. In suka zauna, akwai wani yana can dajin na ya ishe shi, wallahi shi yake yadda bindiga ya taho ya kama kiwo, wannan shi yake aji bindiga ta ya zo ya kama noma. Idan muna ganin wannan tsari na da wahalar bi, to mu yahe cewa ba za mu taɓa zaman lafiya ba wallahi. Ka gane? Kuma mu dukkan musulmi ne. Ka sani, na sani, sai an shari'a jihar Zamfara, ko ɗan daudin jihar Zamfara ya wata jiha, yan kace za a ba da sallah, wallahi za a ci a shiga ba da sallah. In mutum na da ko karuwar jihar Zamfara ta gudu ta wani wuri, ana ba ta ajiyar kuɗi. Yau wannan darajar mun rasa ta. Sai mu mu kowa ma Allah, mu dawo da wannan shari'a musuluncin, mu yi ta, bata amfane mu ba. Duk da yan boko na cewa shari'a ƙarya ce, wane ne wane ne, mun ga yadda shari'a a jihar Zamfara ta ba mu kima, ta ba mu mutunci. An ka waye gari ba mu da yunwa, ba mu da HIV, kowace irin cuta da aka fama da ita, ba mu da rashin zaman lahiya. Jihar Zamfara sai ta zama Darussalam. Duk wanda ya ce Zamfara yau, kuma duk wanda ɗan Zamfara in limami ne ya ce wata jiha, informa aka kallon shi. So ni na abun da a tsarin da muka ƙoƙarin mu ɗora Gwamnati za ta zo a ƙarshen ADC a kai shine wannan tsari na muhimmantar da darajar ɗan adam, ko muhimmantar da koma ma Allah Subhanahu wata'ala, muhimmantar da saka 'yan matasanmu su yi karatu ingantacce, sannan a samar da gurabu. Suna nan da yawa wanda ka tunanin gwamnati ta ɗauki certificate ta bashi, tana bashi albashi, talaka ne. Gurbi wanda misali yau rukunin mutum 500 suna iya samun aiki a Bafara, mutum rukuni kusan 300, 400 suna iya samun aiki a Bukkuyum ta hanyar kamfuna da wasu abubuwa. Ga mu da arziki kwance, mun kasa ci, muna jan man fetur. Malam Dosa, tsarin lumana shine tsarin samar da amince ma juna wurin zamantakewa, mutunta juna wurin sana'a, samar da sana'o'in yi. In kai engaging ɗin mafi yawa mutane suna da abun yi, to 'yan kaɗan ne za su rage masu ta'addanci. Su kuma in sun rage 'yan kaɗan masu ta'addanci, jami'an tsaro 'yan kaɗan za su iya dealing da su.
To masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a cikin wannan shiri na Komi Dare Gari Zai Waye, tare da shugaban jam'iyyar ADC na jihar Zamfara, wato Alhaji Shehu Mai Shanu Gulubba. Tare da fatan za ku sake tarban wannan tasha ta ta Standard Voice domin ganin wani sabon shirin da wani sabon bakon a cikin wannan shiri na Komi Dare Gari Zai Waye. Don haka, a madadin shi bakon namu, ni Ibrahim Dosara da na gabatar ke cewa mu haɗu a wani makon.